Fasalul ashiru, fasali na 10 a cikin asiri, wa aril hajati, da bijirar da bukatu.
Ya akramal khalq.
Ya wanda shine mafi girman halitta.
Ma li man aluzu.
Ba ni da wanda zan fake da shi in ba kai ba ya Rasulallah.
Inda hulul hadith al-amim.
Yayin saukar babban lamari wanda yake mai gamawa.
Walan yariqa Rasulallahi jahuka bi.
Bayan da za a yi alfarmarka a ce ba ta yalwace ni ba ya Rasulallah.
Idil karimu ta
Lokacin da Ubangiji wanda yake mai karanci amma ya sifantu a wannan lokacin da sunan muntakimi, wato mai azaba. Wata rusa kuma ta tajalla, ya tajalli bismi muntakimi, da sunan wanda yake mai azaba.
Inna min judika dunya.
Domin kuwa duniya da kishiyarta lahira duk daga baiwarka ne ya Rasulallah.
Wa min ulumi.
Ilmin lauyi, ilimin da ke Lauhul Mahfuz da kuma wanda kalamin qurra ke rubutawa duk daga ilimin ka ne.
Ya nafsu.
Ya ke rai.
La taqnati.
Kake ce za ki fidda rai Saboda zunubi da ta girmama da ta zo da ita.
azumat. Innal kaba'ira.
Hakika manyan zunubai Kamar ƙanana ne fil gufrani, dangane da gafara Allah.
lamami.
Allah da zai gafarta ƙanana shine ma zai gafarta manya. Ya gafarta ƙanana da gafarta manya duk ɗaya ne wajen Allah.
La'alla rahmatu.
Ko dai rahama ta Ubangiji lokacin da zai raba rahama za ta zo daidai da saɓon wajen rabon wanda ya sabo da yawa a bashi rahama da yawa.
Tati ala. Na'am. Ya rabbi.
Fil kisami, a wajen raba. Ya rabbi, ya Ubangiji.
Waja'al raja'i.
Ina roƙonka ka sanya ƙaunata ta zama ba mai taɓewa ba a wajenka.
Waja'al
Ka sanya zato na wani abin yankewa. Yadda nake zaton samun rahama daga gare ka, to in ga rahamar ya Ubangiji.
Wal dubbi abdika.
Ka tausasa wannan bawa naka duniya da lahira.
Inna lahu sabran.
Domin wannan bawa naka yana da haƙuri.
Mata tad'uhu
Da duk sanda tsarmatuka ta ja haƙurin nan ta kira haƙurin ya zumi sai ya kare. Da ya faɗa cikin wani hali sai ya kasa haƙurin.
Wa zalli subi salati.
Ka izini ga gizagizar lisubi salatin, ga gizagizar salati minka, daga gare ka.
Da'imatan.
Wanda halin kasance wata kodawamammiya, a iya cewa da'imatan ɗin ya zama hali ne. Da'imatan ya zama hali ne daga salatin. Abin da ya sa ka hali daga nikira don an sifanta ta minka ɗin nan sifanta ce. Ta ƙwace da'imatin ya zama na a fili.
Ala nabi.
Wanda take mai dawama ga annabi.
Bimun halli.
Da mai kwarara da mai zubowa da ƙarfi.
Ma ranna har azabatil bani rihu sala.
Matuƙar iska ta gabas saban ba shadda a kan ba, saban kawai ba shadda a kan ba. Matuƙar iska ta gabas ta rawar da a wato reshen icen hannu. Matuƙar reshen icen hannu ya zama zai ringa raurawa idan iska ta gabas ta taso a kansa.
Na wa darabal isa.
Matuƙar halin isi, halin isi mai kora raƙuma da rabar isa ya faranta wa raƙuma min nagami bin nagami da waƙar da yake musu, da waƙoƙin da yake musu.
Summa dira an Abi Bakr.
Wato iyaka nan shine ƙarshen alburda yadda shi mai ita ya ajiye wannan kuma baitocin wasu ne daga malamai na daga baya suka riskar da su don ya zamo wato ƙara neman yadda ga manyan bayi na Allah. Sun marira, sannan kuma ya Ubangiji muna roƙon ka kai yadda ga Sayyidina Abubakar da kuma Sayyidina Umar da kuma Sayyidina Ali da Sayyidina Usman ma'abucin karanci.
An Abi Bakr. Wal ali.
Da baki ɗan alaye na manzo da sahabbansa da kuma wanda suka bi shi.
Fahum ahlu.
Wayannan su ne ma'abuta tsoron Allah, ma'abuta tsabtata daga abin da Allah baya so, ma'abuta haƙuri, ma'abuta karanci.
Ya rabbi.
Ya Ubangiji.
Bil Mustafa balligh maqasid.
Muna roƙonka ka isar da mu manufofinmu na alheri dan albarkar manzo abin zaɓi.
Waghfir lana ma.
Ya Ubangiji, ka gafarta mana abin da muka yi munana a baya. Ya wanda yake karamcin sa ya ɗauki komai.
Waghfir ilahi.
Ya Ubangiji, ina roƙonka kai gafara ga baki ɗayan musulmi.
Muslimina. Bima yatluhu.
Saboda abin da suke karanta shi a masallaci mai alfarma da kuma abin da suke karantawa a haramin Makka.
Fil harami. Bijahi man baituhu.
Muna roƙon samun wannan alfarmar wanda ɗakinsa gidansa yake haramun harami ne fi ɗaibatin a Madina.
واسمه
Sunansa Ƙasamu, kamar magiya ce daga mafi girman magiya. Da ka faɗi sunansa kamar kawai Allah magiya ne cewa ya biya ma bukatu.
وهذه بردة.
Wannan alburda ce ta yaban manzo.
قد ختمت.
Haƙiƙa an kawo ƙarshenta.
والحمد لله.
Muna gode wa Allah da ya ba mu ikon farawa, ya ba mu ikon kawowa ƙarshe kuma.
أبياتها قد
Baitocin wannan ƙasida sun zo 60 ne tare da 100.
فرج بها كربنا.
Ya Ubangiji, muna roƙonka ka yaye mana duk abin da yake damun mu albarkacinta, ya mai yalwar karamci. Da Allah ya yi mana duk abin da yake damun mu, Allah ya riko da hannayenmu, Allah ya sauka mana da albarko a dukkan lamuran. Alhamdulillahi, a wannan zaman wato ya zo ƙarshe a wannan marra, sai kuma Allah ya nuna mana baɗi insha Allah ta'ala. Muna roƙon Ubangiji ya karɓa daga gare mu. Alhamdulillahi, Allah ya taimake mu, gashi a wayannan dararen an yi Alfiyatu Sira, wanda da yawa ma daga mutane ɗalibai ba san ma Alfiyatu Sirati ɗin nan ba, amma dai gashi ta an fito da ita, ko da dai an yi ta a gurguje ne, amma alhamdulillahi ai ko ba komai an santa, an ga kuma irin abin da ta kunsa. Kuma abin da muke ƙauna shine lokacin da za mu dawo karatu, inda a Magarib wannan alfiya tana cikin littattafansu muƙarrarai a makarantu, to a samu wanda zai sa ko mutum ɗaya ko biyu ko uku ma wanda za su sa Alfiyatu Sirati ɗin nan, in ya so ya zamo an bi ta a hankali, an bi ta a hankali don a fahimta. Tana da sharhohi da yawa. Yau da ya karanta tarihohin malamai musamman na yamma, zai ga fiye da malamai 100 wanda aka faɗa cewa ai sun wa Alfiyar Sira sharhi ko sun mata hashiya ko sun mata ɗora ko taƙariri ko abin da ya kama da haka. Shi yasa mashhuriya ce a wajen malaman yamma sosai sosai. Kuma da can a baya a nan magarin yadda aka faɗa, ai malamai suna kula da ita. Daga baya ne abin ya yi rauni har ya zama yanzu ɗalibai ma da yawa gani suke ma ai ba ta cikin littattafan da ake yi a makarantunmu. Gashi aka yi Hamziya, aka zo har ta, gashi an yi Alburda, an zo har ta, ga abin da aka karanta na kasidin da suke ƙarshen Afralus Salawati, ga kuma wannan risala ko jawabi ko amsa da Maulana Shehu Muhammad Al-Hafiz ya bayar, ga shi ma an karanta. Shi yasa duk wannan baiwa ce ta Allah subhanahu wa ta'ala. Muna roƙonsa ya karɓa daga gare mu, ya saka wa magabatanmu da alheri. Alhamdulillahi, wannan karatun da yau ya zo za a rufe shi daga yau sai Allah ya kai mu baɗi, wanda ake ne na safe insha Allah, shi kuma za a kai hajjibi jibiran Litinin da safe in Allah da shi ne za a rufe, wanda shi ma dai Allah ya mana baiwa a wannan karatun littafin nan Shamakmakiya, wanda da yawa ma ko sunanta ba sa je, amma gashi an karanta tare da diwanin Maulana Shehu Ibrahim sai Kalbi, an karanta tun farko har ƙarshe a wannan zaman da ake. Kuma wanda wannan risalar mata Maulana Shehu Muhammad Hafiz za a ci gaba da karanta ta a wannan zaman na safe gobe da jibi insha Allah ta'ala, har a zo ƙarshen nata in Allah ya yarda. Ba don komai bai sa aka ce a karanta ta a waje biyun, don irin masu inkari da suke inkari. Yana cikin abin da sukan yaudari suka masu ƙaramin ilimi da shi, musamman matasa, cewa in ganin Annabi sallallahu alaihi wasallam a wasake abu ne mai yiwuwa, me ya hana a ce sahabbai sun gan shi? To gashi dai mun ji ai sahabban sun gan shi, sahabban sun gan shi. Kuma ko da ma ba su gan shi ba, ai wannan ba hujja bace akan cewa ba za ta yiwu ba, in ba wajen waɗanda suke jahilai ba. Yasa Allah saka wa masu littattafan nan da alheri, Allah jaddada rahama a gare su, Allah saka wa malamanmu asalin wannan gida da duk waɗanda suka taimaka, Allah jaddada rahama a gare su, Allah jaddada rahama a gare su, Allah jaddada rahama ga baki ɗayan magabatanmu, Allah ya riko da hannayenmu, uban mu tafarkin shari'a, ya riko da hannayen na baya. Allah ya mana duk abinci, ya sauka mana da albarka a duk lamuran. Marasa lafiya na mu gaba ɗaya Allah ba su lafiya. Marasa lafiya a ko'ina suke a kowane hali, muna roƙon Allah